Iya Maulan Musho Alil Harazimi a harkan Allah ya ishi mutane aya. Maulan Musho Alil Harazimi, kafin ka samu mutum irinsa a ƙasar nan ko kuma a da'iran wulaya, za ka daɗe baka ga mutum irin shi ba. Amma za ka ga yadda ya fatali da duniya. In ka je sai ka ga yadda duk inda ka ji Shehu Ali Harazimi, Shehu Ali Harazimi. In ka je ka ɗauka wani multibillionaire za ka gani, saboda ko gwamnati ba ta fi shi suna ba, ko gwamnati ba ta fi shi jama'a ba, ko gwamnati ba ta fi shi ɗaukaka ba, kuma duk abu da ake nema na Allah ana da shi. Amma in ka je za ka ɗauka wani multibillionaire ne. In ka je kuma sai ka ga wani hadimin Annabi ne a zaune. Ka je sai ka ga rigan ma ba shadda ba ne a jikin shi. In ka je sai ka ga jikin ma hada wani abu wai rashin lafiya. Sai ka ga hannun ma a kare, sai ga wata illa sai an ɗauke su a keke. Kai ko da zaka zo da jinya ta bala'i, sai su ce ka je Allah ya ɗauke maka, kuma Allah ya ɗauke maka. Amma su suna kunyan ma su roƙi Allah, suna kunyan ma su roƙi Allah ya ɗauke musu wani larura ko ya ɗauke musu wani abu, saboda su sun gane Allah shi yake da yanda yake so a kansu. Ko da rashin lafiya suke, sai kaga suna da kunyan su roƙi Allah ya ba su lafiya, saboda cikin wannan rashin lafiya ma akwai kalan ibadan da su yi wa Allah. Sai su ɗauka an zo da wannan al'amarin ne dan ayi wani Allah ibada. Kuma a cikinta sai su ɗauka mukaffiratu zunubi ne, kamar yadda shugaba ya faɗa. Sai su ɗauka an zo da jinyan nan Allah ya yi musu zunubi ne. In gidansu ba abinci, iyalai suka zo suka yi mana ci ajiya wa Annabi salati, ajiya wa salati shugaba. Sai su ɗauka wannan abun dama an san mai ƙoshi da yawa to yana kawo bushewar zuciya, sai ga ba za a ƙoshin ba ma, saboda kar a samu kasawatar kalbi. Sai kaga ba a bacci da yawa, saboda yawan bacci yana jawo kasawatar kalbi. In kasawatar kalbi ya wato ba za a mushahadan Annabi ba, sai ga ba za a ci abincin ba da yawa, ba za a yi baccin da yawa. Sai ka ga maganan takaitacciya ce, saboda yawan magana na kawo kasawatar kalbi. Sai ka ga sun takaita ci, sun takaita bacci, sun takaita magana, saboda kar zuciyarsu ta bushe, su kasa mushahada da hudurin manzon Allah a cikinta. So duk bayan Allah, abin da kaga suna yi suna da dalili da ayyukansu da suke. Tun da suka gane juya su ake ba su suke juya ba, aiki da su suke ba su suke aikin ba, tafiyar da su ake ba su suke tafiyan ba, to sai suka sakankanci, sai yanda Allah yake so suke. Shi sa zaka ga ba sa zagin halittan Allah. Duk aibinka in ka zo gunsu za su karɓe ka, duk muninka in ka zo gunsu za su karɓe ka, saboda me? Su sun gane wani ofis ne na Allah da yake kawo mutane gunsu ya musu aiki.